Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu na zafafan labarai da za ku ji cewa Sheikh Junaidu Abubakar Imam Bauchi ya ƙalubalanci Sheikh Idris Dutsen Tanshi ya zo su zauna su yi muƙabala. In ko har ya zauna suka yi muƙabalar, ya masa alƙawarin mota. Muna ɗauke da jawaban Sheikh Ibrahim Yaqub El-Zakzaky wanda ya yi a taron da aka yi a ƙasar Iran na Majma'u Ahlul Baiti. Labarin yadda Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum suka tsira daga hannun 'yan bindiga. A gefe guda kuwa muna ɗauke da labarin wani bawan Allah ɗan siyasa wadda labarinsa ya zamto abin ai koyi da shi. Sannan kuma waƙar Ado Gwanja mai suna Cas ta yamutsa hazo, inda Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya ya tofa albarkacin bakinsa a kan waƙar. Sannan kuma muna ɗauke da wata waƙa da sarkin waƙa wato Naziru M. Ahmad ya yi, duka a cikin zafafan labaranmu na yau. Ku biyo mu domin jin yadda ta kasance. Tun da farko dai kun ji cewa Sheikh Junaidu Abubakar Imam Bauchi ya ƙalubalanci Sheikh Idris Dutsen Tanshi da ya zo su zauna domin su yi muƙabala. In ko har Sheikh Idris Dutsen Tanshin ya zauna suka yi muƙabala, to babu shakka Sheikh Junaidu Abubakar Imam Bauchi ya masa alƙawarin zai bashi mota. Sheikh Junaidu Abubakar Imam Bauchi ya isar da wannan saƙon ne a shafin Sarki Zaki, wanda dai lamarin muƙabala a ƙasar nan ba abu ne wanda yake farau ba. Sai dai a ɓangaren Sheikh Idris Dutsen Tanshin sun yi raddi kan cewa in dai har Sheikh Junaidu Abubakar Imam na da waɗannan maƙudan kuɗin da har zai iya saya wa Sheikh Idris Dutsen Tanshi mota, to me zai hana ya je ya biya wannan bashin da aka bashi domin ya yi kasuwanci, wanda dai ga maganar daga bakin mai ita za mu sa muku domin ku ji.
Sarki Zaki, ka zama shahidi. Ka san akwai 2013, akwai full 13.
Eh,
Za a kawo masa full 13 insha Allah.
Okay. To, jama'a, kun ji alkawarin da Sheikh Junaidu shi ma yayi, kuma yayi rantsuwa ya ce wallahi in dai har aka masa wannan kira, shi ma zai ba da Corolla 2013 full 13 gaba ɗaya zai bayar. Sannan ga wani dan uwa shi ma ya nuna daga nan America wai zai ba da 3 million 250,000 naira shi ma.
Shi Junaidu ya ce idan Dr. Idris in ya yadda ya amsa wannan tahaddi, ya amsa cewa kamar shi da Jaki Baka Jin Bugu su zauna a yi mukabala, wai ya ɗauki alkawari kuma ya rinse da Allah cewa kamar zai sayi mai Honda Corolla, Toyota Corolla sabo kuma daga America a kawo mai. Junaidu ya faɗi wannan abu. Sarki Zaki, ka zama shaida. She Sarki Zaki kuma ya sanar ya ce kamar yana shaida, jama'a an ji. Wannan munafinci ne, wannan munafinci ne. To a taƙaice ku barin zo kan Junaidu. Junaidu, ai idan akwai wannan zai ba da wani wanne ya anshi wato tahaddi na mukabala a bashi kuɗi, kai zaka ba wani kuɗi? Junaidu, kai zaka ba wani kuɗi? Ai kai ba ka isa ka ba wani kuɗi ba. Kai Junaidu, a kan page nan, kan social media gano page Sarki Zaki, Sarki Zaki ya zo ya ce kamar wai ya baka how many dollars ne ma kake kasuwanci da shi, kake sadda ya ke ce mai a gujiya, mu muna ce gujiya nan haka. Wai ya baka wani kuɗi, babban kuɗin da kake kasuwanci da shi saboda ka samu kaɗan kana ci bakinka. Kai yaushe ne ka zama mai arziki har zaka sai mu wani Corolla Toyota? Yaushe? Ɗan kun doki kunyanku, ku kakkabe kunyanku, amma ka ku zo kamar za ku zo ku wani abu. In Dr. Idris in ya karɓi wannan tahaddi, ga abin da zan bashi. Kai Junaidu, kai kana da kuɗi? Rantsuwan da ma kake yi ta kaka za mu yi aminci da kai kan kai ba amintacce ba ne. Junaidu, $35 aka aika maka by mistake, ka riƙa wannan kuɗi. Aka taba maka cewa kamar Junaidu, kuskure muka yi, taka $35 nan ka mayar da shi baya. Har ranar yau in dai ka mayar ma ban sani ba. Kai talaka haka ka ce kai zaka ba Dr. Idris nawa? Wai Toyota Corolla sabo 2013 kuma current one, a fito da shi America a kawo. In ji Sarki Zaki munafikin nan kuma wai jama'a a yi shaida ku ji, har rantsuwa ya yi. An samu wani bawan Allah wai shi ma ya kara dollars. Me ya janyo wannan zafi?
Saboda Dr. Idris ya mukabala da ubanninku har sun fasa da kuka. Me ya janyo wannan zafi? Don Allah a yi adalci ma. Sarki Zakin, kana da kuɗi, ka kara ma Junaidu ya samo motan kirki, saboda motan ne yake cikin home use ne, an ja aka rage aka bar mai. Wani jami'iyyar siyasa ya bar mai ta haka, ka kara mai kuɗi ya sai mota. Dr. Idris bai son motan shi. Shi waye mutu ya bar mai kuɗi? Ko ka kara mai kuɗi ya yi business gujiyan nan, gero ko ya gero kuke cewa haka. Wannan shine. Bari in duba mu karkare program mu a nan, amma a Dr. Idris ya yi magana na ƙarshe, mu doki maganar shi na ƙarshe mu tashi.
Wanda ya daidai 26 ga watan 1, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, kar fa su bari ya tafi. Ya ce a cikin Jawahir Ma'ani, ya yi quotation, Shehu Tijjani Allah ne, manzon Allah ma Allah ne, kutubai ma Allah ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce a Jawahir Ma'ani, Shehu Tijjani shi da kansa ya gaya wa mamuridinsa, ya ce: "Hal shamimna ra'ihatal islami?" Ƙarshe ce: "Wallahi ma shamimna ra'ihatal islami." Shehu Tijjani da kansa ya ce: "Shin anya mun sheƙi ma iskan musulunci?" Ƙarshe rantsuwa ce: "Wallahi ba mu sheƙi iskan musulunci ba." Kaga kenan Tijjani me shi? Kafiri ne. In ba ma ba da bakin sa ma mu baka faɗa ba. Wanda yake ganin wannan magana ƙarya ce aka dangana shi a wata Tijjani, to ya zo shi zai kare. In fa gaskiya suke yi, ya zai kare.
To.
To Allah ya kyauta. Labarin yadda Sheikh Tijjani Ahmad Guruntum ya tsallake rijiya da baya a hanyarsa ta dawowa daga ƙasar Nijar shi da tawagarsa. In ba a manta ba dai, Sheikh Tijjani Ahmad Guruntum sun je su wa'azi ƙasar Nijar, sai dai a hanyarsu ta dawowa Allah ya jarrabe su da wani ibtila'i ta yadda 'yan bindiga suka tsare su. Sai dai Allah Ta'ala ya tsare su, babu abin da ya same su. Wanda Sheikh Tijjani Ahmad ɗin ya ga wajibi ne ya fito domin ya yi bayani ga al'umma kan yadda ake yaɗa jita-jita na ƙarya da labaran ƙarya, wanda ya ga wajibi ne ya fito domin ya gaya wa al'umma cewa suna halin ƙoshin lafiya. Wanda muna ɗauke da jawabin Sheikh Tijjani Ahmad Guruntum ɗin, wanda ya yi jawabin a masallacin nasa. Ga jawabin daga bakin Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ɗin.
Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar yadda 'yan uwa suka gani, so yanzu nan shigowar mu garin Bauchi kenan daga Jamhuriyar Nijar. Saboda yadda abubuwa suka yadu a cikin al'umma, waɗansu haka ne, waɗansu ba haka ba, da kuma yadda waɗansu suke yada abubuwa masu tashin hankali, muka ga to ya zama dole a kanmu mu yi ƙoƙari mu yi bayani wa jama'a a taƙaice abin da yake shine gaskiyar magana. Kwanaki 3 da suka wuce mun tafi Jamhuriyar Nijar domin gabatar da waɗansu darussa na addini. So jiya muka kammala darussan da daddare, yau kuma cikin taimakon Allah muka fito. Gaskiya ne, 'yan bindiga sun tsare mu da safiyar yau. So bayan fitowarmu muna kan hanya tare da sauran malamai da 'yan uwa da muka tafi gaba ɗaya. So suka zo suka kewaye mu akan hanya da bindigoginsu suka tsare. So lokacin da suka tsare mu, abu da suka fara yi na farko shine ƙoƙarin buɗe motar. So da yake central lock ne, ba zai buɗu ba, dole sai ta ciki. Da suka ji ba za ta buɗu ba, suka ce mu buɗe motar ko su buɗe mata wuta. So ba mu buɗe mota ba, duka mun daidaita ba za mu buɗe mota ba. So muna cikin wannan cece kuce, ɗaya daga cikin motocin da suke cikin tawagar mu ta baya, wadda Man Sagir yana cikin motar, motan Alhaji Gwani, to sai suka juya. To kuma dama ƙofar rago ne, sun so duka motocin su shigo ne. To ganin waccar motar za ta juya, to sai suka yi kanta da harbi.
To cikin taimakon Allah, waccar motan juyawarta, direbanmu da ya ga hankalinsu ya koma can, shi kuma sai ya zaburi motanmu. To cikin taimakon Allah duka Allah ya kuɓutar da mu, ba wadda aka ma rauni, ba wadda aka ma ƙwarzane, ba wadda wani abu ya same shi. Akwai waɗansu bayin Allah wadda su ba a cikin tawagar mu suke ba, sun shigo cikin attack ɗin, so harbin ya shafe su bayan mu, wadda har an samu mutum biyu daga cikinsu, amma dai labari ya iske mu ba rauni ne mai tsanani su ma suka yi ba. So kuma a cikin lokaci jami'an tsaro na Jamhuriyar Nijar suka kawo ɗauki, sun ba da gudumawa matuka. Allah ya saka musu da alkhairi. Jama'a, wannan shine gaskiyar abin da ya faru. So dukanmu, da ni da Dr. Mansur Isa Yalwa da Malam Sagir da Malam Amir da Alaramma Abdulrahim Mansur Isa Yalwa, duka mun dawo gida lafiya kalau, babu wani abu. Su ma 'yan uwa malamanmu na can Nijar waɗanda muka taho da su suka mana rakiya, muka gabatar da duk programs da su, ba abin da ya samu wani daga cikinsu, alhamdulillahi rabbil alamin. So jama'a, wannan shine abin da ya faru, kuma mun dawo gida cikin yardan Allah, cikin aminci. Abu na biyu da nake so na ja hankalin 'yan uwa, musamman almajirai waɗanda suke da alaƙa da almajiranci ko ilimi, shine ku guji yaɗa abin da baka da tabbaci a kansa. Baya daga cikin abin da ni nake so yawan maganganu akan abin da ya shafi personal abubuwa na rayuwa na. To amma yaɗa abubuwa daban-daban yakan tilasta ka zo ka yi bayani, ko don wadda ya ji abun ba daidai ba ya fahimta. Abin da kullum nake ambata mai 'yan uwa shine wannan majalisi namu yana da shafuffukansa. Yanzu in za mu yi karatun nan, akwai shafin da kuke ganin shi live. Me yasa in kana so ka san wani abu da ya shafe mu ba da ka saurara ta wannan kafar ba? Muna da shafuffuka na WhatsApp wadda in kana buƙatar karatu akwai gunda ta nan kake samun karatuttuka da abubuwan da suka shafi wa'azuzzuka. Me yasa za ka je ka dinga ɗaukar labaru a hannun waɗanda watakil kai ka san ba mu da alaka da su? Yanzu akwai gidajen jaridu, ɗazu na karanta waya gidan wata jarida, tana daga cikin gidajen jaridu da nake kimantawa, amma title da suka yi wai sun samu labari tabbatacce, kuma labarin sai na ga ƙarya ne, sai ya zubar mun da kimarta. Na ce to watakil dama duk labarin da muke karantawan irin wannan ne, watakil su ɗin da suke bayarwan don ba a kanmu ba ne ya sa muke ganin na gaskiya ne. To amma abin mamaki shine ɗalibin ilimi da yake da shafi wadda kai kana da hanyoyin da zaka tabbatar da labari, daga ganin labari gama gari kawai ka hau yaɗawa. Akwai abin da ake buƙata jama'a su sani, akwai abin da baya bukatan jama'a su sani. Mu ɗin nan muna da iyalai, muna da komai. Idan wani abu ya faru iyalanmu suka fara ji ta gunka, ka musu adalci? Baka musu adalci ba. So akwai abin da ya shafe ka, akwai abin da bai shafe ka ba. Akwai abin da in ya shafe kan kuma akwai ta yadda za ka nema ka samu labari ingantacce. Amma a ce duk abin da kaga an sa a Facebook kai ma za ka yi sharing ka yada, abin da duk ka ji a Facebook za ka yi sharing ka yada. Wannan sati da ya wuce aka gama yada na rasu. Haka ne ko? So duk waɗannan suna daga cikin abubuwan da za a tsare ka amma tambaya a kansu ranar alkiyama. Abinda nake ba mai yan uwa shawara, idan akwai wani labari da ka ji wadda labarin akwai buƙatar ka san me ke faruwa, to ka nemi sanin abun ta inda ya dace ka sani. Amma yadda muke tare da jama'ar mu duka muke tare, a ce dukkanmu ba inda ka ji wannan gidan jaridan wai ta samu sahihin labari. Sahihin labari ai mu da abun ya shafa mu ne za mu ba da sahihin labari. Lokacin da abu ya faru tsakaninmu da ku da 'yan rahoton ku ya fi kilomita ɗarurruka, ta ina za ka samu sahihin labari ba ta wajenmu ba? Kuma don me abin da ya shafe mu za ka je ka yi haɗa shi ba tare da sanin abun daga wajenmu ba?
So duk waɗannan abubuwa ku sani cewa Allah zai tambaye ku akan ranar alkiyama. Idan aikin jarida ya baka lasisi ka yi haka, to addini bai baka lasisi ba. Addini ya gaya maka duk wani abu da za ka yada ko kake so ka ce wani abu akai, ka yi bincike akai. Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara tsare mu, Allah ya tabbatar da digadigan mu akan imani da ayyukan alkhairi, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
To Allah ya kyauta ya kuma kiyaye na gaba. Lamarin waƙar Ado Gwanja mai suna Cas, Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya ya yi tsokaci kanta a yayin da shehin malam yake gudanar da kuɗubarsa. Ya yi kira ga mawaƙin Ado Gwanja kan cewa ya jaddada tubansa zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ganin yadda mata suke hawa kan waƙar suke rawa ta taɓara ba tare da tsoron Allah ba, ko kuma jin kunyar iyayensu ko jin kunyar wadda za su kalle su. Sai dai lamarin waƙar Ado Gwanja, tuni dama Afakallahu ya aike masa da takardar gayyata kan cewa lallai lallai fa zai ɓata masu tarbiyya, zai ɓata tarbiyyan yara. Don haka suna gayyatansa domin ya amsa wasu tambayoyi da za a masa, wanda dai lamarin waƙar babu shakka abin ya yi tsamari. Ga kaɗan daga cikin kalar abubuwan da suke yi.
Bayana na yi mini ciwo. Bayana na yi mini ciwo. Bayana na yi mini ciwo. Kamar wani dan abu na mini yawo. Sosa, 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 sosa.
To Allah ya kyauta. Labarin mutanen kirki labari ne abin ɗauka. Labarin mutanen kirki labari ne abin koyi. Labarin mutanen kirki labari ne abin a duba, sannan a yi nazari tare da ɗauka a yi koyi da su. A nan muna ɗauke da labarin wani ɗan siyasa ne wanda ya yaƙin neman zaɓe, sai dai Allah Ta'ala ya jarabce shi bai ci zaɓen ba. Sai dai a cikin hakan Allah bai hana shi ya yi goma ta arziki ga waɗanda suka taya shi yaƙin neman zaɓen ba, wanda shi ma muna ɗauke da cikakken labarin yadda abin yake daga bakin babban shehin malamin nan wanda aka fi sani da Albanin Gombe, wanda ga rahoton kamar yadda yake.
An yi zaɓe ne sai ya faɗi. An yi zaɓe sai ya faɗi. Duk wanda ya san sun mara hidima kaf, sai da ya koma Abuja bayan wata 2 sai ya ce duk su zo, yana son ganin su. Duk waɗanda ya san su wane sun shiga ƙauye, su wane sun yi kaza, su wane sun yi kaza, su wane. Ya ce ku zo, kuna son ganin ku. Ya sa aka kama ɗakuna a babban hotel daga cikin manya-manyan hotel ɗin Abuja nan. Ya ce duk wanda zai taho ya tabbatar ba wata hidima a gidansa, duk wani abu na gida ya sallami gida, ya yi kaza, ya ba su kuɗi, ya saka sallami gida. Ya ce to yanzu ku zauna. Suna shigowa Abuja ya zo gaisa da su, ya ce to kowa ya yi sati guda ya huta, da abinci da abin sha da komai kake buƙata za a kawo maka. Duk abin da kake buƙata kawai ka kira ka ce a kawo maka za a kawo. Sanda kowa ya sati ya jajige, wani komada duk ta tashi jama'a. Na rantse da Allah duk komada ta miƙe. Ranar sati sai ya tara su a gidan shi, ya ce to abin da ya sa na kira ku ba wani abu ba ne, an yi hidima tun watan kaza muke ta bugawa, a yi nan a shiga ƙauye can, a je can, a je can, an yi faɗa da mu a can, an daddo wasu ma an faffasa mu duka. Ya ce to abin da ya sa na tara ku, na farko na tara ku ne in muku godiya, wannan abin da kuka yi min Allah ya saka muku da alheri, Allah ya biya ku, Allah kuma ya ba ku wanda za su taya ku hidima a lokacin da duk wata hidimar ku ta tashi. Yayi godiya, yayi godiya, yayi godiya. Sai ya ce kai wani me kake sayarwa, me sana'arka? Ce eh, shi yana da shago, yana dan kawo buhunan hatsi hakan nan, dama yana dan abin nan ya sayar ya ƙara sarowa. Kai fa wani? Eh, shagon provision ne, kayan provision ne haka ake dan sassayarwa dai haka dai, abin da ya gashi dai ranka ya daɗe ana lallawa. Kai fa wani? Kowa ya faɗi abin da yake, dukkan su gaba ɗaya sai biyu. Ya ce ga 10 miliyan a yanzu siyasa ta ƙare, sai kuma bayan shekara 4 kowa ya je ya gyara harkar sana'arsa, daga baya zan neme ku. 10 miliyan haka ya watsa musu gaba ɗaya.
Wallahi tallahi mana, true life story wannan. Wannan ɗaya daga cikin wanda aka yi wa haka ne, shi yake ban labari da kanshi. Ba za a faɗa ɗin ba. Ka ji barin zawai ya kamata a faɗi sunan shi. A yanzu ma kai masa addu'a, Allah zai kai masa. Wallahi mana ba su miliyan goma goma. To kun san me ya faru? Wannan muhallin shahin na idan ka gode ne nake so in kawo mana. Bayan Allah nan suka ji daɗi da suka dawo Gombe. Nan Gombe fa abin ya faru, ba wani guri ba ne. Suka tara yan uwansu, iyayensu da waye, kai, wane ya mutunta mu, wane ya mana kaza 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 kaza. Wallahi suka sake tada motoci, suka kira shi, suka ce babanmu, iyayenmu da wasu kannanmu sun ce wallahi ba za su iya haƙuri ba sai sun zo sun magodi. Ya ce a'a, a bari. Suka ce wallahi ranka ya daɗe, ka yi haƙuri sai mun zo, amma za mu zo yau washe gari da sassafe za mu dawo. Ya ce mm. Suka ce wallahi sai mun zo, ka yi haƙuri, wannan abin da kai mana ba za mu iya haƙuri ba, iyayenmu sun ce wallahi ba za su iya haƙuri sai sun zo sun ganka. Aka tada motoci nawa ne, aka kamo hanya aka zo Abuja. Ya zo ya zauna ya saurare su. To wallahi ba wani abu ne ya tara mu ba, mun zo ne mu ma godiya akan abin da kai wasu wane sun je sun gaya mana, Allah ya saka, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza. Ba a ci ba ma an mana, to kuma ranar da aka ci me za a yi mana? Aka yi ta yabo da alheri. Sai ce to wallahi ya ji daɗi shi yanzu wannan godiyar da aka zo aka yi masa ma shi abin ya ƙara burge shi, don haka ya ƙara musu miliyan goma goma, kuma duk wanda ya zo godiyar nan ya bashi naira miliyan 5. Wallahi tallahi ma, wallahi tallahi ma, wallahi tallahi ya ninka musu abin da ya basu, kuma wanda suka zo godiya kowa an bashi miliyan 5. Goban aka kira ka ka je godiya, za ka je ko ba za ka je ba? To kaga amfanin yanzu wannan godiya ta jawo aka ƙara ko ba godiya ba? To amma wani ka masa alheri yau kai masa, gobe kai masa, jibi kai masa, amma bai san godiya ba, bai san godiya ba. A wani lokaci ma aka yi wani katari sai fara tunanin cutar da kai, kuma kai ne kake masa. To ka gani ko in karatu ya daɗi da ba a sanin lokaci ya ƙare. To Allah ya sa mu dace, bari mu ƙarasa wannan. To shine ya ce ka dinga addu'a kana cewa Allah ka taimake ni akan ambatonka da gode maka da kuma kyautata ibada gare ka, wa husni ibadatika. Kyautata ibada wallahi sai ka nemi taimakon Allah. Amma ba haka ba, kana tsayawa sallah sai ka ji abubuwa suna ta bujuro ma. Kana so ka tafi ka je ka yi kaza, kana so ka je kai kaza, kana so ka yi kaza, sai ka ga sallar ka yi ta buri-buri, ba tsari, baka kyautata ta ba. Azumi sai ka ɗauka kai ta hayaniya a cikin azumin, sai ya ɓata ma azumin, duk ya gugutsura ladan. Shaidan ya ta saka kana aikata abubuwa marasa kyau. Ka tafi aikin hajji ka je kai ta biye wa tukari, haka ne ko ba haka ba jama'a? Duk ka cinye su cinye ladan a can kafin ka dawo. Wa husni ibadatika, Allah ka bani dama in dinga kyautata ibada gare ka. In ba ka hada da addu'a ba sai ka dinga ibadar kana bata ta da kanka, ba wani ba. Wallahi kai da kanka zaka bata kayarka. Ko kuma ya zamto kana yin ta babu ikhlasi, ba yardar Allah kake nema ba, kana da wasu tunanuka a ranka wanda yana rusa maka ladan ibada. To amma idan kana yi kana kyautata niyya, to wannan zai tabbatar maka da ladan wannan ibada. Shine wa husni ibadatika. Wa na Abi Umamata anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala man qara ayatal kursi dubura kulli salatin maktubatin lam yamna'ahu min dukhulil janna illa an yamuta. Wa zada Muhammad bin Ibrahim fi hadithihi wa qul huwallahu ahad. Daga Abi Umamat al-Bahili, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a ayatal kursi, wanda ya karanta ayatul kursi dubura kulli salatin, bayan kowace sallah, maktubatin, sallah ta farilla, lam yamna'ahu min dukhulil janna, ba abin da zai hana shi shiga aljanna illa an ya muta, in ba mutuwa da taimar bukulu ba. Ba ana gudun mutuwa ba? To kai ka fai fatan mutuwa idan kai sallar farilla ka karanta menene?
Ayatul Kursi. Mutuwan nan ita kaɗai ne ta ma bukulin shiga aljanna. Da za ka tafi yanzu da shi kenan ɗan aljanna ne kai. Kaga dai addu'o'i ne wanda dukkan mu mun san su, ba wanda ba mu iya ba. Ayatul Kursi ne ba mu iya ba, ko la ilaha illallah, subhanallahi ne ba mu iya, walhamdulillah ne ba mu iya ba. Amma shaidan ya zo ya hana mu, saboda ya san alherin da ke ciki, shi yasa sai ta kwaikwaye mu da matsaloli ya hana mu. Muna jin haushin limamai sun riƙe mu a masallaci, idan an idar da sallah mu kasa yin abin da ya kamata, mu fita kuma mu je mu zauna a yi ta gulma da cin naman bayan Allah, a yi ta zagin al'umma, a yi ta yarfawa mutane abin da bai kamata a yarfa musu ba. Duk abin da baka yi ba a ce ma ka yi, abin da kai ma a faɗa a ƙara gishiri a kai, a yi ta surutai. Ga inda za ka nemi lada ka samu rahamar Allah. Allah ya sauwaƙe. Wani Uqbata bin Amir qala amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an aqra'a bil mu'awwazati dubura kulli salatin. A wata ruwayar zada Muhammadu bin Ibrahim fi hadisihi, ko Ibrahim dan Muhammad ya ainihin wato ƙara Muhammad dan Ibrahim akan cewa bayan ka karanta Ayatul Kursi kuma ka karanta menene? Qul huwallahu ahad. To amma qul huwallahu ahad a salloli guda biyu ana karanta ta kafa nawa nawa? Uku uku. Sauran sallolin kafa nawa nawa? Ɗaɗɗaya. Waɗanne salloli ne? Asuba da menene? Da magariba. Ana so a karanta su sau uku uku kowace, amma a sauran salloli sau ɗaɗɗaya. An gane? To haka daga Uqbatu dan Amir, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce ni an aqra'a bil mu'awwadhati, na karanta qula'uzan nan, shine qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, dubura kulli salatin, a bayan kowace menene? Sallah. Wa an Ummi Salamata anna Nabiy sallallahu alaihi wasallama kana yaqulu idza salla subha hina yusallimu: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Daga Ummu Salama, uwar mumine Ummu Salama, matar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, take cewa kana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya qulu idza salla subha, in Annabi ya sallar asuba yana faɗa, hina yusallimu, lokacin da ya sallame, yana cewa: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, ya Allah ina roƙonka ka ban ilimi mai amfani. Wallahi jama'a, idan kana wannan addu'ar ka ba kana raina wannan ta'alim din ba, wallahi summa tallahi da shi sai Allah mai da kai malami.
To Allah ya sa mu dace, ya sa kuma mu aikata aiki na ƙwarai. Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky ya yi jawabi a taron da aka gudanar a ƙasar Iran, wanda aka kira taron da Majma'u Ahlul Baiti. Sheikh Yakub Ibrahim El-Zakzaky ya yi jawabin ne a yayin da yake bayyana cewa ya ji daɗin yadda ya kasance a taron, duk da dai bai halarci taron ƙafa da ƙafa ba, wanda wasu dalilai ne suka hana shi halartar taron ƙafa da ƙafa, wanda daga cikin dalilan da suka hana shi halartar taron ƙafa da ƙafa akwai riƙe fasfot ɗinsu da aka yi, wanda ya kira hakan gwamnatin Najeriya ne ta riƙe fasfot ɗin. Ga dai jawabin daga bakin Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky wanda ya gudanar a ƙasar Iran ɗin, wadda ya yi a taron da ya gudana a ƙasar Iran ɗin mai suna Majma'u Ahlul Baiti.
الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. I wish I am here with you personally, where I can be able to see your faces and share with you different views directly. But because of the conditions in which we find ourselves here, after about 6 years of detention, we still remain in a kind of another type of detention, because we are not allowed to go out of the country because of seizure of our passports. Despite the fact that we are suffering from some healthy conditions which require urgent attention, which can only be done outside of the country. Yet we depend on Allah subhanahu wa ta'ala. First of all, I will start by Thanks to Allah subhanahu wa ta'ala for enabling us to see yet another grand meeting of the General Assembly of Majma' Ahl al-Bayt. After the corona has not allowed the last one to take place. We thank Sayyid Qaid Ayatollah Sayyid Khamenei Hafizahullah for his oversight and thought over the formation of this World Assembly about 30 years ago. I happened to participate in the first General Assembly of this Grand Assembly about 30 years ago when it was initiated. And subsequently I've attended two or three other similar gatherings because I have been from time to time in detention.
A gefe guda kuma muna ɗauke da waƙar nan ta Naziru M. Ahmad, wato Naziru Sarkin Waƙa, inda ya yi shagube haɗe da wasu maganganu a cikin waƙa, inda dai mai sauraro kaɗai zai iya fahimtar menene Sarkin Waƙa yake nufi, inda yake magana kamar ko da mahassada ko da maƙiya ko kuma dai da wani abu makamancin haka, wanda dai mai sauraro kai kaɗai ne za ka fahimci menene Sarkin Waƙa Naziru M. Ahmad yake nufi a wannan waƙar tasa, wadda ga ta nan mu ji ta.
Baka da kwan mutuwa, sannan malam baka da rayuwa. Kai mai zagi na, kai zagin amma ban gani ba. In ma na gan shi na share kuma ban ma ji ba. Shi ne haƙƙi dai, haƙƙi dai wannan bai kwana ba. Nasiru Yusuf Gawuna. Nasiru Yusuf Gawuna. Maganar cancanta sai na ga mai zagin cancanta ya ruwa. Mai neman ƙauna ya gane amma bai tsira ba. Shi dai alkhairi kullum mai bi nai bai baya ba. Inda ya mulki ne Allah ne ke yi ba wanda ba.